Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau mun zo da muku da wani muhimmin labari da ya tayar da hankalin al'umma. Wata jita-jita ta yaɗu kan cewa babban hafsan sojin Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya rasu. Sai dai rundunar sojojin ta fito fili ta kaɗaita wannan labarin. Me yasa wannan jita-jita ta yaɗu? Ko me yasa aka daina ganin sa tun watan Satumba? Wannan shine abin da za mu tattauna a yau. Labari ya bazu a ƙasar cewa babban hafsan sojojin Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya rasu tun bayan da aka daina ganin sa a bainar jama'a tun ranar 13 ga watan Satumba. Wannan jita-jita ta tayar da hankulan jama'a tare da jefa mutane cikin damuwa kan halin da yake ciki. Sai dai a yau rundunar soja ta fito da wata sanarwa inda ta karaita wannan jita-jitar da ake yadawa. Ta tabbatar cewa Lagbaja yana nan da ransa kuma babu wani abu makamancin wannan labarin. Wannan lamari ya faru ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubalen tsaro, lamarin da ya sa jama'a ke sa ran ganin shugaban sojojin yana jagoranta ayyukan a fili. Rashin ganinsa ya ƙara tayar da jita-jitar, musamman ganin yadda jama'a ke ɗaukar ƙalubalen tsaro a ƙasar. Rundunar sojin ta ja hankalin jama'a kan yadda labaran da ba a da tabbacin sahihancinsu, domin hakan na iya kawo rudani da rashin kwanciyar hankali a ƙasa. Sai dai mutane na ci gaba da tambayar dalilin da ya sa bai bayyana ba a bainar jama'a ba tsawon wannan lokaci, duk da tabbacin cewa yana nan da ransa. Wannan shine cikakken labarinmu na yau. Muna fatan kun ji daɗin bayanin da muka kawo muku. Kada ku manta ku biyo mu a koda yaushe domin samun sabbin labarai. Mu haɗu a karo na gaba don ci gaba da kawo muku labarai masu zafi. Kada ku manta ku danna ɓallon subscribe da ƙararrawa don samun sabbin bidiyoyi kai tsaye.